Mu maida wayoyinmu gurin yin kasuwancinmu, saboda ni yanzu idan bani da waya, bani da kasuwanci.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. A yau muna tare da wata babbar bakuwa wadda ta zo mana da albishir, kuma ita ma tana ƙoƙarin yadda za ta yi supporting ɗin mata, tunda abin da take ya shafi wato aiki na mata. Tana cikin wanda suka fara yin alkawarin ba da wato slot na mutum 10, wato ita ma za ta koya wa mutum 10 irin business da take, irin sana'a da take. Mata wanda suke gida ba su da aikin yi, ku tabbatar kun matso kusa-kusa domin da ku za a yi wannan interview din. Tana ƙoƙarin yadda za ta ga ta samu jajirtattu wanda za su koyi wannan business ɗin nata. Malama Safiya, menene dalilin da ya sa ke so ki ba da slot na mutum 10 domin ki koya musu wannan business ɗin naki?
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ina son in ba da wannan abu ne saboda ina son taimakawa 'yan uwana mata.
Kamar yadda kika sani, a wannan teburin namu Arewa Talent Show, mun ba da ƙwarin gwiwa ne da kuma ganin ƙoƙarin yadda za mu kawo rashin aikin yi da mutane ke fama da su. Sai muka kalli da za mu taimaka mu fito da wata hanya da a tsakaninmu za mu riƙa taimakon junanmu. So gashi kin yi alƙawarin za ki koya wa mutum 10 a wannan business ɗin naki. Abin da ya sa na ki faɗan menene har yanzu, duk wadda take so ta zama ɗaya daga cikin wadda za ta ci wannan garaɓasa shine za ta yi supporting ɗin business ɗin Nana's Bills ta hanyoyi kamar guda biyu. Na farko, akwai abubuwan da zan faɗa sai a ƙarshen bidiyon za ku ji. Saboda haka ki tabbata kin bi wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ki gano ko kina ɗaya daga cikin wadda za ki koyi wannan sana'ar. Amma zan so in sani, kamar a wata ɗaya kina iya samun riba bayan kin cire uwar kuɗi da komai da komai, yana iya kaiwa kamar nawa?
A wata, irin na sallami, na cire kayan kuɗin kayan aiki, na sallami ma'aikata, ina iya samun kamar 50,000. Ya danganci da aka kasuwa ta Allah ce. Wani sa'in ma kana samu fiye da haka. Ya danganci yanayin yadda abin ya zo maka.
Masha Allah. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, Nana's Bills ta ɗauki nauyin koya wa mata guda 10 a irin business ɗin da take yi kyauta. Wanda in kun ci gaba da bin mu a cikin wannan shirye-shiryen, za ku ji menene ma sana'a da take yi kuma ta yaya za ki zama ɗaya daga ciki da dai sauransu. Saboda haka ku ci gaba da bibiyar shirinmu na teburin Arewa Talent Show. So menene ya ja ra'ayinki har kika buɗe wannan kamfanin na Nana's Bills?
Abin da ya ja ra'ayina, ni ko da yaushe ina da sha'awar sana'a. Musamman ta hannu. Ina da yawan wannan sha'awar. To akwai wani lokaci da na taɓa gani ana aikin, ya bani sha'awa sosai. Sai nake ta yaya zan yi in koya. To dai irin abu dai dama already ina gani dai a cikin mutane, to ban san dai ya ake ba. Dan a tunanina ba ma a Najeriya ake yin shi ba. To abin da yana ta ɗan bubburge na haka. To akwai wata da na sani, sai na taɓa ganin ta je ta yi aikin. Ta je ta koyo izit kenan a wani gurin, sai ta min talla ni ma ko zan je in koya. To a lokacin ni kuma bani da kuɗin da zan iya sawa in koya. Saboda lokacin ni kuma ina taɗa ƙoƙarin ina koyan ɗinki. Sai na ce a cewa malamar ta yi haƙuri ta koya min iya wannan sana'ar. Sai ce ta a dole sai dai in yi complete. Ni kuma lokacin bani da kuɗi, ban san ya zan ba, kawai sai na bar shi. To bayan wannan ɗin nan ta koyo. Ta koyo, sai ni kuma na dinga ganin abin ashe ma yanda nake tunanin shi ya fi haka. Sai na ga abin ya ja ra'ayina, ya burge ni. To ina ta ficikon in koya a gurin ta. To ka san dai mutane irin haka, kamar ina so zaki, kamar dai na ɗan zame mata dole ne, babu yanda za ta yi da ni haka. To a nan dai na fara gani a gurinta. Ina ɗan ganin Yawwa, ina ɗan gani a haka dai, ko da ba dai ma a sarranta ba dai, nan ba dai kada yanda za ka yi da mutum ne.
ta koya miki.
To a gurinta dai gaskiya na gani. Sai na fara tunanin, da na ji lissafin yanda abin yake, akwai wani mashin da ake amfani da shi. Sai na ji wai anya kwa zan iya? To da taimako dai haka da na gaya abbanmu, sai ce to shikenan, ai shi dama yana son sana'ar hannu. Shi dama kullum faɗan abbanmu, idan ya ga mace tana abu sai ya ce ai ke ma dole sai kin iya. Dan me yasa ko kunshin nan zaka je, sai ya ce ai mace ce take yi, ke ma ya kamata a ce kin iya. To sai ya guiding ɗina. Okay.
Masha Allah. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci domin mu ba wa babban mu ruwa Ta sha ta ɗan jiƙa maƙoshinta ko? A dakace mu.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent.
So barkanmu da dawowa shirinmu na Arewa Talent Show. Malama Safiya, kina iya koya wa mutane, wato kamar irin training da ake yi, kina yin sa ne online ko kuma kina yi ne physical?
Gabaki ɗaya dai ina yin online class, ina physical class.
Na'am. Yanzu wanda yake so ya koya, akan iya samun wani ba ɗan gari ba ne, wani kuma ɗan gari ne. Ta yaya za a iya koya kuma ta yaya za a iya reaching ɗinki?
Za mu yi magana daga mutum a waya, ko kuma ka yi min magana ta WhatsApp, ko kuma ta Instagram account ina, ko kuma ta TikTok. Duk dai inda ka yi min magana, ko da yaushe ina free. Instagram account ina Nana's Bells. Ina kuma amfani da TikTok. Still shi ma dai haka ne, Nana's Bells. Lambar waya na 090 38 99 99 41.
Masha Allah, kamar akalla yanzu kin koya wa mutane adadi nawa?
Akalla za su iya kaiwa 100 ina ga.
To ga Ramadan yana tahowa, kuma kin san lokacin da azumi ya zo, mata sukan nemi yadda za su samu abin da za su yi, musamman wanda zai zama na cewa suna ibada kuma suna samun sana'a, saboda ga bukukuwan sallah sun zo, kuma wannan abubuwan naku yana da alaƙa da abin da ya danganci lokacin sallah da wasu abubuwa da bukukuwa. Akwai wani class da kike shiryawa ne saboda ki sauƙaƙa wa mata a zaman banza a gida da wasu abubuwa makamantan haka, musamman a lokacin Ramadan ɗin nan?
Eh, insha Allahu, yanzu ma ina shirye-shiryen yin class. Ina shirye-shirye yi da Ramadan ɗin nan.
Na'am.
Maimakon mu ja shi ya ɗau lokaci, za mu takaita saboda Ramadan.
Na'am.
Kaga normal class ina ana zuwa weekend. To wannan karan za mu haɗa Juma'a, Asabar, Lahadi.
Lahadi.
Za mu haɗa kwana 4 maimakon kwana 2 da muke yi.
Na gane.
Insha Allahu mun kusa yi da Ramadan ɗin nan, muna kan hanya.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani yanzu za mu ba ta dama, za mu ba ta fili, za ta yi mana cikakken bayani na yadda ake yin stonework da kuma beadwork, sannan kuma za ta haɗa mana wani design a fili a zahiri. Ku ci gaba da bibiyar wannan bidiyon, za ku ga me Safiya za ta yi mana yanzu insha Allah.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent.
Wannan mashin ɗin da shi nake amfani wurin sa stones. Na beadwork ko kuma stonework, duk dai wani abu dai da zan yi dai na stone da mashin nake yi, saboda yana gasawa yana zama. Idan baki gasa ya gasu ba, in kika yi amfani da shi baki gasa ya gasu ba, aikin ki zai dinga faɗuwa. In kin bawa customer ki zai zo ya ce miki ai aikin ki ya faffaɗi. To dole sai kin gasa abu ya gasu sosai. Yanzu zan kunna muku ku gani. Yana ɗaukan zafi, kuma kowane zafi zan bar shi a cotton. Haka nake son zafin sa ya kasance. Wannan plain ɗin mayafina ne. Plain ɗin mayafina ne, kun gan shi, zan yi amfani da shi. Bismillahirrahmanirrahim. Wannan stones ɗina ne. Muna da different type of stones, kala-kala ne stones, kala-kala, to ya danganci yanayin mayafin. Yanzu yadda na fara jera shi ɗaya ɗaya ɗin nan da hannuna, haka zan ta yi har sai na gama cika mayafin gabaki ɗaya complete. Zan rufe injina, gashi na gama jerawa. Gashi nan yanzu ina ta aikin shi saboda babba ne mayafin, ko ina ya gasu. To kun gani? Kun ga yanda yake? Ga mayafina dai yana ta shining, ya ɗau stones. Ko a haka ma fa zaka iya yafawa. To amma dai muna son mu ƙara masa ado ne. Kun gani kamar a haka a jikina? Kun gan shi? To yanzu fa ba iya wannan adon zan tsaya ba, zan kuma yi masa yanzu kenan beadwork. Amma a haka ma in kana so zaka iya barin abinka. Wannan rariya ce da ita nake amfani gurin yin beadwork, saboda tana taimaka min mayafina ba zai yi sakwa-sakwa ba. Tana taimaka min gurin yin beadwork sosai. Wannan normal zare ne, da shi nake amfani. Ga allura, da su nake amfani. Wannan pen ne, ana ce masa farin biro, da shi zan zo in yi zane gurin yin beadwork ɗina. Wannan tape ne, da shi zan zo in yi measurement na fitar da zanen da zan yi. Wannan ita ce jagaban aikin namu, samfalwa kenan. Akwai ta different colors, different colors take zuwa.
Wannan kuma crystal bead ne, shi ma different colors yake zuwa, sannan kuma different size yake zuwa. Yanzu za ku ce me zan yi da roban nan ko? To zan yi amfani da ita ne gurin fitar da measurement. Misali yanzu idan na samu guri ya na buɗe shi, zan ɗauko tape ɗina. Gashi na ɗauko tape ɗina. Misali ina so, ya danganci yadda mutum yake so. Zan cire 7 inches. Na yi alama na cire, zan ɗan yi alamar da ka in kasa gane gurin. 7 inches. Sannan kuma a saman ma na cire 7 inches. Sannan zan kuma dawowa nan side ɗin. Still shi ma in kuma cire 7 inches. Ina alama ne saboda idan na dawo zan ga alamar inda na saka. Dole sai ka yi alama, ba za ka yi da ka ba. Kuma ba a son ka dadira pencil saboda ba kai dai kawai kana son ka ɗan ga abin da ka zana ne, ba wai ka lafta pencil ba a jiki. Ka ɗan ɗama mayafin, ita take riƙe mayafin. Gashi nan, bismillahir rahmanir rahim. Na zura. Kun gani? Zan saka shi ma fa bead ɗin irga shi ake. Na saka guda shida a ciki. Tunda na fara da guda shida, to da guda shida zan gama. To kamar yadda dai kuke gani, kuna ganin dai aiki na yayi nisa. Gashi wannan, kun ga wannan ɗin nan da na ce muku kenan. Wannan crystal bead ɗin. Gashi nan. Na sa shi guda 10 a ciki. Gashi nan na saka shi. To yanzu wannan allura ta yanzu zan cire ta. Kun ga yadda mayafi na yayi? Na cire wannan allura. Kun gani? Yanzu zan cire rariyata. Bari ku ga abin mamaki yadda mayafin nan yayi. Kuna gani dai kamar yanayin dai na jikina? To gashi. Kun gani? Kun ga yadda mayafin yayi? Bari ku ga in yafa mu. Gaba da baya zai yi. Gashi. Duk inda mutum ya juya ya yafa za a ga style ɗin ya fito. Duk inda mutum ya juya ya sai ka yi sealing ɗinta, za ka ba wa mutum. Kun gan shi nan complete, mayafi ya haɗu. Wannan mayafin da kuke gani da na yi shi complete, ya danganci yanayin yadda ake wahala da kika sha, kike son ki sai da mayafinki, ra'ayinki ne. Ga yanayin kuma customer ki, ga yanayin yadda mutanen ki za su so shi. Ni dai yanzu wannan mayafin, ko da za ka duba page ɗina, wannan mayafin 10,000 ne. Big size 10,000 ne. Yanzu kun ga big size na nuna muku, to 10,000 ne. Duk wanda zai siya yanzu, ko da ka bi ni ta page ɗina, za ka ga price ɗinsa already a rubuce.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa
A masu kallon mu, kun ga yadda Nana ta baje mana irin basirar da Allah ya bata. Ni kaina wannan mayafin ji nake kamar in tafawa da madan shi, saboda yayi kyau sosai yadda ya kamata. To alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, shine irin business ɗin da take, kuma muna so a patronizing ɗinta. Tana karɓar order kala-kala, sannan kuma tana koyarwa as a class kenan. So idan mutum yana son ya zama ya koyi wannan sana'ar, zai iya bibiyar ta a shafukanta na sada zumunta wanda za ku ga mun saka a kan wannan bidiyo ɗin insha Allah. Sannan kuma ta yadda mutum zai iya zama ɗaya daga cikin mutum 10 da ta ce za ta koya wa wato business ɗin beadwork da kuma stonework kyauta. Ta yadda za ki zama ɗaya daga cikin wadda za ta zama ta shiga cikin mutum 10 da za su koyi beadwork da stonework kyauta shine za ki subscribing ɗin YouTube channel ɗinmu mai suna Tubeless Media Concept, sannan ki sa mutum 20 su yi kuma su kalli bidiyo ɗin da aka sa na Nana. Wannan shine zai iya baki access ta yadda za ki iya zama ɗaya daga cikin mutum 10 da za su iya zama a zakaran gwajin dafi. Kuma wanda suka riga yi ne ko?
Eh, wanda suka
Wanda suka riga yi Su ne wanda za mu fara ɗauka. Saboda haka za ki iya zama daga ko'ina.
Ka zama ka hanzarta.
Sai ki maza ki hanzarta ran da muka sa wannan videos ɗin da ma sauran videos da za mu riƙa sawa. Sannan akwai sana'o'i da dama, ba iya beadwork da stonework ba ne ba. Za mu ta kawo muku manya-manyan baki waɗanda suka shahara a ɓangaren sana'a da abubuwa na hannu, wanda kuma Allah da kowanne in ya zo zai ba mu irin wannan adadin namba, wasu sun fi haka, wasu ba su kai haka ba. To za mu riƙa taimakawa a wannan dalilin mu riƙa nema wa mutane aikin yi. Muna godiya matuƙa. Arewa Talent Show tana farin ciki da irin gudunmuwar da kika ba mutane. A cikin minti 1, me za ki rufe da shi na godiya ga Allah da kuma jan hankali da za ki yi wa 'yan uwa mata?
Zan yi jan hankali ga 'yan uwana mata.
Na'am.
Musamman 'yan mata kamata.
Na'am.
Da kuma har da ma waɗanda suke da auren. Mun zo wani zamani ne da dole sai kina neman na kanki. Ki dogara da kanki, kada ki dogara wai iyayenki, saboda kina da 'yan uwa da ƙanne, in ma baki da ƙanne kina da 'yan uwa, kina da iyaye da zaki taimakawa. To ya zamana ki kai matakin da ke ba wai ke ki kai buƙata gida a yi miki ba, sai dai ke ki wa kanki, sannan su ma 'yan gidan ki musu. Wannan shine babban nasarar da zaki fara nema wa kanki. Kar ki zamana ko da yaushe sai dai a baki, ko miji ki dogara miji, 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 miji sai ya miki. A'a, ki dogara da kanki, ki nemi na kanki, musamman irin wannan sana'a ta mu ta hannu. Kuma sannan ina jan hankali ga 'yan uwana mata, mu zama na masu kamun kai a duk inda muke, sannan kuma a mai da hankali da ibada. Sannan kuma raye-raye. Da yawa mata mu yanzu mun mai da raye-raye, raye-raye dai ko da yaushe, ko da yaushe, anytime kike dai rawa, musamman irin TikTok ko status ɗinki, baki da aiki, ke dai rawa, ke dai rawa, kuma kullum ki ce kina neman miji na gari. To a dai gyara, a dai gyara, sai kin zama ta gari za ki samu miji na gari. Mu maida wayoyinmu gurin yin kasuwancinmu, saboda ni yanzu idan bani da waya bani da kasuwanci, saboda gaskiya na ji daɗin amfani da waya. Ni waya ma idan bani da abin da zan yi na business ba ta da amfani a gurina. Ki maida harkar social media ɗinki, ki karɓi social media sosai. Waya tana kai mutum nawa ma za ta kai wutar jahannama. Ka maida ita komai rayuwanka, ka ɓata lokacinka, ka saka kuɗi, ka sa data, ka yi menene. To ku maida waya gurin harkar neman halak, kar ku nemi haramci da ita. Idan kin nemi halak da waya, za ta baki halak. Idan kin nemi haram, za ta baki haram. To dan Allah dan Annabi mu kiyaye 'yan uwana mata, mu kiyaye, mu kama sana'a, mu kama sana'a. Sannan abu na ƙarshe da zan faɗa, idan zaki sana'a, matan aure, ga wanda suke shirin aure, kada ki sana'ar da mijinki baya so. Duk sana'ar da zaki, idan mijinki ya ce baya son ta, to ki batta. Ba alkhairi ce a gare ki ba. Kowace iri ce kuwa, idan alkhairi ce a gare ki, kina faɗa masa zai amince.
Masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Safiya Suleiman, a shugaban kamfanin Nanas Bills, wato wanda suka ƙware wurin yin beadwork da kuma yin stonework. Insha Allah ku kasance da mu a sati na gaba domin ku ga wani babban bako za mu kawo muku.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent.